Idan kana da halin su. Wayyo Allah, ina ma 'yan siyasar mu za su fahimci wannan garaɓasa, ina ma 'yan siyasar mu za su fahimci wannan alkhairi da ke cikin wannan wata mai albarka. Sai a wayi gari kamar yadda muke gani kiri da muzu abin da yake ta faruwa, wane ya fito da miliyan 100 da wani abu ya rabawa mutane, wane ya sai motoci biliyan 8 za a rabawa mutane, yana ya sayi kaza. To ka raba musu wannan tsakaninka da Allah, menene dalilinka, menene manufarka? Amma da kai wannan aikin, me kai wa Allah? Me kai wa Allah? Wace gudunmuwa ka bai wa addinin Allah? Ashe kaga jama'a, ƙasan nan masu kuɗi suna da kuɗi, masu kuɗi suna da kuɗi. Nawa ne sola yanzu za mu sa sola a masallacin nan, nawa ne za a kashe? Na biliyan 5, miliyan wata ba su kai ba. Da na ce ka same ni a gida ka amsa, amma ku yi min addu'a Allah ya kawo su. Miliyan 5, akramakallahu, miliyan 5. Mutum ne yake so a mai da shi kujera ta sanata fa, ya fito da kuɗi mint a nan kwanan nan da kuka wannan zaɓen fidda gwani ko menene, mint yana rabawa executives na jam'iyya, kuma ana ɗaukar hoto, kuma ana yaɗawa duniya. Aka ce miliyan 100 da wajen 40 da wani abu ya raba. Miliyan 100. Ga masallaci ɗakin Allah miliyan 5 yake nema. Masallacin anguwansu irin wannan ba za a rasa irin wannan ba. Masallacin garinsu ba za a rasa irin wannan ba. Masallacin can gurin ba za a rasa irin wannan ba. Haba ya jama'atul muslimina, da Allah ya ce wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun, a cikin wannan aljannar da muke nema ɗin nan, masu ƙoƙari gaugawa tserereniya su yi tserereniya a cikin neman aljannar su. Ba ku ji abin da Allah yake gaya mana ba? Walillahi ma fis samawati wa ma fil ard liyajziya alladhina asa'u bima amilu wa yajziya alladhina ahsanu bil husna. Allah shi ne mamallakin sammai da ƙasai, inji Allah. Kuma Allah ya riƙe kayan shi ne, duk abin da kaga ka samu, to wannan abu daga Allah ne. Asalin abin ba naka ba ne. Matsayin kujerar, dukiyar, wane ne? Sai Allah ya ce nashi ne, shi ne mamallakin su. Kuma ya yi haka ne saboda ya saka wa masu miyagun ayyuka da abin da suka aikata ranar tashin alkiyama, sannan ya saka wa masu kyautatawa da kyautatawa ranar tashin alkiyama. Don haka ya ku bayin Allah, ba mu ce kada ku je, tunda ba magana kuke ji ba, ba ku jin magana. Yau 'yan siyasar Najeriya, Allah gata malam, kaɗan ne ƙwarai suke jin magana, kaɗan ne ƙwarai suke jin wa'azi, kaɗan ne ƙwarai suke jin. Amma kaga ɗan kaɗan ɗin nan masu jin nan, in Allah ya yarda za su rinjayi masu yawa da ba sa jin magana, domin ita gaskiya daga Allah take. Kada ku yi rauni, kada ku yi rauni, ku tsaya, ku kyautata ɗan abin da kake da shi, ka sai shares a wurin Allah, ka tabbata ka ba da wani abu wanda in ka ji lahira zaka girba, wanda kuma zai zama alkhairi zuwa gare ka. Saboda haka muna da ƙara tambihi zuwa gare ku, mu koma zuwa ga Allah, mu maida al'amari zuwa ga Allah, mu nemi Allah subhanahu wata'ala ya tsare mana imanin mu. Layyan nan da kuke jin ana ta cewa ba kawai magana yankan nama ba ne, ba cin nama ne kaɗai ba, a'a, bayan wannan ni'imar, bayan wannan arzikin na Allah, akwai buƙatar kullum mu riƙa tunani hikimar da ke cikin layya. In ka karanta ayar da ke magana akan layya, wadda ta samo asali daga kakanmu Annabi Ibrahimu alaihi salatu wassalamu, malamai sun yi mana wannan bayani. Gabata mallam, ɗanka ka gani a mafarki kana yanka shi, mafarkin annabin Allah gaskiya ne. Ka kira ɗanka ka gaya mashi, ni fa na gani a mafarki a cikin bacci na ina yanka ka. Ɗan ya buɗe baki ya ce, baba, to ai mafarkin ku annabawa gaskiya ne, saboda haka if'al ma tu'maru, kayi abin da aka umurce ka a mafarkin nan, satajiduni insha Allah minas sabirin.
Allah zaka same ni mai haƙuri. So ba wai yankan ne kaɗai ba, kaga a nan wurin akwai gaskata dokar Allah, akwai ɗa'a zuwa ga Allah, akwai sallamawa, sannan akwai ɗa'a kuma zuwa ga iyaye. Sai mu ɗauki wannan magani, yaya muke mu yanzu? Falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqata ru'ya inna kadhalika najzil muhsinin in hadha lahuwal bala'ul mubin. Layyan nan da muke yi, duk wanda Allah ya horewa abin yanka, masha Allahu la quwwata illa billah, to ka ayyana a ranka kana yi ne na farko dan neman yarda Allah, na biyu dan ka ci jarabawar da Allah ya maka. Kuɗi miliyan 1, 500,000, 300,000, ka cire ka sai ɗan taure, ka sai akuya, ka sai rago, ka sai tunkiya, ka sai raƙumi, ka sai sanuwa, miliyan 1, miliyan 2, miliyan kaza, ka yanka a ci a gida. To Allah ne yake jarraba ka, za ka iya yin alkhairi kamar yadda Allah ya maka alkhairi ya ƙara maka. Ba wanda zai tsaya ya layyan nan ya yi da nasin daga bayan Allah su ya yarda. Amma sharaɗi in kana da hali. In baka da hali ba, ka yi haƙuri, Allah bai ɗora maka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa thalathun alayya fara'idun wa lakum tatawwu'un. Abubuwa guda uku ya ce wajibi ne, farilla ne a kaina, amma ku kuma sunna ce, tatawwu, ba dole ba ne, tatawwu ne, sunna. Na farko sai ya ce menene? Alwitru, sallar witri farilla ce akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wan nahru, suka layya, annabi ya ce wajibi ne a kaina, amma sunna ce a kanku. Na uku ya ce wa raka'ata ad-duha, salatu duha, manzo Allah ya ce wajiba ce a kaina, amma sunna ce a kanku. Saboda haka wanda yake da hali ya tsaya ya yi. Wa man yabkhal kuma fa inna ma yabkhalu menene? An nafsihi. Wanda ya rowa kuma, wannan kuma ya rage nashi. Saboda haka muna roƙon Allah ta'ala da ita layyar da sauran ayyuka na ibada da aka shar'anta mana, wanda za mu ji malamai da za su riƙe mana bayani subsequently bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Allah ka ba mu ikon aikatawa. Saboda haka in baka da hali, ka yi hankuri. In ka ga wani ya samu hali, kamar yadda malam ya ce, ka yi mushi murna, ka sanya mushi albarka, sannan kuma menene, ka roki Allah ya karɓi wannan ibada. In kuma kana da hali zaka siya mutanen garin ku ragon layya, yayi daidai. Saboda ranar layya ɗaya daga cikin abin da ke nuna farin ciki da ibada a cikin birnin Madina, an ce daga ranar 10 ga wata, 11 ga wata, 12 ga wata, 13 ga wata na Zulhijja, idan ka shiga garin Madina zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, to babu abin da zaka ga yana kwarara a layi layi kamar kwararuwar jinin da ake yankawa dabbobi da shi. Kowa yana ƙoƙarin ya yi shi. Saboda haka Allah ya ba mu ikon yi. In ba ka da shi, ga hatan Allah, kai haƙuri, ka ci tuwo da miyan kuka. An gane ko? Eh, lokaci ne, in wani lokaci ya zo sai ga Allah ya kawo maka musa insha Allah. To muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mana. Sannan ba za mu tsaya ba sai mun yi addu'a ga ƴan uwa da aka hallaka mana. Akwai wani gari, in ka tafi daga Funtuwa, kafin ka isa Bakori, za ka ɗauki hanyar Guga. To kafin ka shiga cikin Guga ɗin, akwai wani gari ana ce mishi Doguwar wani abu. To sai garin sai kuma Guga, wanda suka san wannan sun san wannan. Ranar Lahadi da ta wuce sun fito suna cin kasuwa, suna cin kasuwa da rana tsaka, kawai sai suka ga mutane baƙaƙe ƙirin akan mashina da makamai. Dama suna hango su, sun san ko su wane ne, 'yan ta'adda. Kasuwa ta watse, suna zuwa su kai ta harbi kan mai uwa da wabi, sai da suka kashe mutum guda 11. Sannan garin sai suka bi duk garin da suka ga akwai alamar galmi-galmi, akwai rumbuna, akwai abinci, akwai, sai a cinnawa wurin wuta, cinnawa gidan wuta, a cinnawa abincin wuta, a cinnawa gidan wuta, a cinnawa abincin wuta, a cinna. Lahadancin da ta wuce.
Lahadin can. Gwamnatin jiha ta Katsina, ni dai ban ji abin da ta ce ba. Gwamnatin tarayya, ban ji abin da ta ce ba. IG na 'yan sanda, ban ji abin da ya ce ba. Defense minister, ban ji abin da ya ce ba. Chief of army staff, ban ji abin da ya ce ba. Wataƙila kai kaji akan wannan case ɗin, wataƙila kai kaji. Amma jihar Oyo, ba muna so cewa mu ce barna akwai halal akwai haram, duk barna barna ce, duk barna barna ce, kuma muna Allah wadarai da ita. Makarantar yara nursery da primary aka shiga aka kwashe yara 27 a jihar Oyo. Akwai 'yan shekara 2, akwai 'yan shekara 4, har yanzu suna hannun waɗannan 'yan ta'addan. Uku ma daga cikin yaran ubansu ɗaya. Sun je makaranta, to sai kun dawo da 'yar jakar makaranta, kawai sai ga labari an kwashe. Shi malamin da ke koya musu lissafi aka datse mashi kai, kuma aka yi bidiyo, kuma aka saki. Kai Amanoko, ko da ke ba shi ne abin mamaki ba, ba shi ba ne. Nan take IG ya je can, Amanoko ya ba da doka, amma naku na arewa shiru, ba mai magana a kai. Allah ka isar mana, Allah ka isar mana. Wanda suka rasu, Allah ka gafarta musu, Allah ka yi mana maganin wannan musiba. Sojojin da suke wannan aiki na cikin daji da bugawar da suke da 'yan ta'addan nan, sojojin na ƙwarai waɗanda suke ƙoƙarin a ga bayan abin nan, Allah ka taimake su. 'Yan sanda, Allah ka taimaka musu na ƙwarai. DSS, Allah ka taimaka musu na ƙwarai. Amma bisharar da muke da ita, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, ko ba daɗe ko ba jima, ko ana so ko ba a so, wannan iskanci sai ya zama tarihi a ƙasar nan insha Allah. Kuma Allah sai ya tona wa masu hannu a cikin al'amarin nan asiri, sai Allah ya wulaƙanta su insha Allah, sai Allah ya wulaƙanta su. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Ya ma'ashar al-muslimin,
إبراهيم عليه الصلاة والسلام، كما ذكر ذلك رب العالمين في محكمه التنزيل عند قوله سبحانه وتعالى: فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى، قال يا أبت افعل ما. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، إن الأضحية ابتلاء من الله تبارك وتعالى ليميز الخبيث من الطيب، يميز المؤمنين من الفاسقين. فكل من يقدر أن يضحي فلم يضحي فهو من الفاسقين، وكل من يقدر على المضحي فضحى ابتغاء لوجه الله تبارك وتعالى فهو من المطيعين إن شاء الله تبارك وتعالى. فتذكروا يا عباد الله، تذكروا يا عباد الله، وتسابقوا إلى ما ينفعكم في الدنيا والآخرة من الأعمال الصالحة، لا سيما في هذا الشهر المبارك. قال الله سبحانه وتعالى: سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وأنعم وأكرم على حبيبنا المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءنا أعداءك أعداء الدين، وانصرنا على القوم الكافرين يا رب العالمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.